Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Idan wannan ne karo na farko da ka ziyarci wannan tashar tamu, ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ana muna kallon karuwai, amma 'yan fim ɗin ƙasashen waje ana musu kallon jarumai ne, a cewar jaruma Rahama Sadau. Fitacciyar tauraruwar fina-finan Hausa, Rahama Sadau, ta bayyana takaicinta kan yadda ake musu kallon karuwai, amma 'yan fim ɗin ƙasashen waje ana nuna musu cewa su jarumai ne. Ta bayyana hakan ne a shafinta na sada zumunta akan wani saƙo da mata ke sakawa a shafukansu na nuna cewa a daina zarginsu kan matsalolin rayuwa da ke faruwa. Wannan ya biyo baya ne a daidai lokacin da ake samun matsalar yawaitar fyaɗe a Najeriya, inda wasu ke ganin cewa laifin matan ne da suke yin fitar banza. Sai dai a daidai wannan lokacin ba za a iya cewa laifin matan ne da suke yin shigar banza ba, saboda mafi yawan waɗanda ake yi wa fyaɗen ƙananan yara ne waɗanda ba su wuce shekara 12 zuwa shekara 2 ba, kana da matan aure da kuma tsofaffi. Wannan matsalar dai ta janyo cece-kuce musamman a masana'antar ta Kannywood, inda Naziru Sarkin Waƙa ya yi kira ga mata da su daina shigar banza kana su riƙe 'ya'yansu, Allah zai kawo musu mafita. Amma mutane da dama na ganin wannan ba maganar da ya dace ya faɗa ba ne. Daga cikin waɗanda suka yi masa martani har da jaruma Hadiza Gabon, wadda ake ganin suna da kusanci sosai da ita.